أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فهيئ لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تذهنا عن زلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للمابق. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم ببراعة الطلب وبضاعة العمل. ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. السلام عليكم جماعة ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Lahadi. Yau muna azumi yana 25 ko? Yau azumi yana 25. Sha ya zama 16 kenan ga watan huɗu shekara ta 2023. Ubangiji Allah ya ba mu ladan ibada. Wannan tafsiri yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar Gwanima Lawan Zubairu Sani Munjibir, Bolori, Maiduguri, Borno State. Ubangiji Allah ya ba mu ladan ibada baki ɗaya. Su kuma iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya kai ladan abin da suka hasa samu a kai ɗin nan, Allah ya kai musu ladan gare su. Waɗanda muke raye da su, iyaye da malamai, Ubangiji Allah ya sa kyautata rayuwarmu ya kyautata ƙarshenmu. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kamar yadda muka saba, malam zai ja ayoyin nan da ko dan mun shiga ita aya ta gaba. Ita ce ayoyi na gaba guda biyu na wa minan nasi. To malam zai karanta su, idan ya karanta su sai mu fasara, sai kuma mu ci gaba da sharhi a inda muka tsaya. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وهم يشعرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Daga cikin mutane akwai masu cewa sun yi imani da Allah, ma'ana za su ce su musulmi ne, su karɓi musulunci. Wa bil yawmil akhir, kuma sun yi imani akwai ranar tashin alkiyama, akwai ranar ƙarshe da duk abin da yake cikinta. Amma wa ma hum bi mu'minin, Allah kuma ya ce lalle su ba mu'mine ba ne. Kamar yaya? Kamar saboda me suka zama ba mu'mine ba, ga kuma sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe? Tunda iya in ka ce imani da Allah zai haɗa da imani da ma'aiki. Idan kai imani da ranar ƙarshe, ga imani da sauran dukkanin abubuwan da aka faɗa zai faru nan gaba. Sai Allah ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce yukadi'una Allah, su a ganin su a rayawarsu yadda suke riyawa suna yaudarar Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Wama yukhadi'una illa anfusahum, amma ya tabbata cewa ba sa yaudara kowa, babu wanda suke yaudara sai kansu da kansu, suna yaudara kansu da kansu ne. Wama yash'urun, alhali su ba su san da haka ba. Abinda yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce suna yaudara kansu, saboda ai ba zai yi ka yaudari masanin abin da kai baka ma sani ba, shine yayi ka yayi sanin naka.
Dabarunka da yadda za a yi a hannunsa suke, baka da wani dabara in ba tashi ba. To ta yaya za ka yaudare shi? Jiya muna sharhi akan wa bahum bi mu'minin, sai bi lokaci ya mana halinsa. To za mu ci gaba da sharhin Allah ya yarda kamar yadda muka saba. Qala ulama'una rahmatullahi alaihim, malamanmu suka faɗa waɗanda Allah ya musu rahama, suka ce al-mu'minu darban, shi mumini kala biyu ne ko nau'i biyu. Muminin yuhibbuhu Allahu wa yuwalihi, akwai mumini da Allah yake son sa kuma yake jibanta lamarinsa. Wa mu'minun, akwai kuma mumini la yuhibbuhu Allahu wa la yuwalihi, Allah baya kaunarsa kuma baya jibintarsa, ma'ana munafiki kenan. Shi kuma wancan shine mumini zalla. Bal yubghiduhu wa yu'adin lahu wa yu'adihi. Ba ma wannan maganar ba, shi Allah subhanahu ta'ala yana fushi da shi ne kuma sannan yana kinsa. Fa kullu man alima Allahu annahu yuwafi bil iman, domin duk wanda Allah ya sani cewa Allah zai cika da imani, fallahu muhibbul lahu muwalul lahu, to Allah subhanahu wata'ala zai zama masoyi ne gare shi kuma mai jibintar lamarinsa. Radin anhu, kuma Allah zai zama mai yarda a gare shi. Wa kullu man alima Allah, kuma duk wanda Allah ya sani cewa annahu yuwafi bil kufri, yau yana imani ya ce shi mumini ne, amma kuma munafiki ne wanda Allah ya san cewa ba zai cika da imani ba, zai cika a kafirci. Fallahu mubghidun lahu, to Allah fa mai fushi da shi ne. Sakhidun alaihi, kuma mai saukar da fushin a kansa. Mu'adin lahu, kuma mai ƙiyayya gare shi. La li ajali imanihi, ba wai dan ya imaninsa na farko ba, a'a, walakin da kufrihi, saboda kafircin da yayi da zai yi na ƙarshe wanda da shi zai cika. Wa dalalihi alladhi yuwafi bihi, da kuma batansa wanda zai cika yana batacce. Wal kafiru darban, kuma shi ma kafiri nau'i biyu ne. Kafirin yu'aqibu la muhalata lahu, la muhalata. Akwai kafiri wanda za a yi wa uquba, wanda lalle lalle kafiri ne kuma dan wuta ne, wanda babu makawa. Su ma kafirai nau'i biyu ne. Akwai kafiri wanda babu makawa za a yi masa azaba, ma'ana zai rayu a kafirci kuma zai mutu yana kafiri, kaga kenan zai tashi a lahira kafiri. To kaga wannan babu makawa kawai zai sha azaba. Allah ya kiyashe mu. Wa kafirun, akwai kuma ɗaya kafirin wanda la yu'aqib shi ko la yu'aqab, shi ba za a yi masa uquba ba. Fallazi yu'aqab huwa allazi yuwafi bil kufri, domin wanda zai samu uquba a lahira shine wanda zai cika akan kafirci. Fallahu sakidun alaihi mu'adil lahu, Allah kuma yana mai fushi a kansa kuma yana mai kiyayya da shi. Wallazi la yu'aqabu huwa al-muwafi bil imani, wanda ko ba za a yi wa uquba ba a lahira shine wanda zai cika da imani. Fallahu lalle Allah subhanahu ta'ala ghairu sa'ilin ala haza, Allah baya saukar da fushinsa akan wannan, wala mubghidun lahu, kuma baya kiyayya gare shi. Bal muhibbun lahu muwali, bal bari wannan magana ba, muhibbun shi masoyi ne da gare shi, ko muwalin kuma mai majibinci. La li kufrihi, ba dan kafirtin da ya a farko ba, a'a, lakin li imanihi mawafi bihi, saboda imanin da ya da Allah kuma zai da cikawar da zai yi a wannan imani. Fala yajuzu an yudlika al-qawl wa hiya, to kaga kenan bai halatta ba a saki magana akan kafirai gaba ɗaya, a dinga sakin magana ko ta kowanne yanayi. Da annal mu'min, lallai mu'mini yastahiqqu al-thawab, lallai ya cancanci ya samu lada. Wal kafiru yastahiqqu al-iqab, shi kuma kafiri ya cancanci ya samu uquba. Bal yajibu taqyiduhu bil mawafati, amma yajibu ya wajaba ne taqyiduhu a iyakance bil mawafat da cikawa.
Da me mutum ya cika, ya cika yana kafiri ne ko kuma ya cika yana mumini? To wannan a nan hukuncin yake. Ba kawai dan mutum ya yi majaradin yana kafiri yau kuma shikenan a ce mai dan wuta ne ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu ko mun saban da muke yi, ko mun saban da wani yake yi, Allah ya hana a ce mai dan wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi sosai akan wannan. Wala ajali hadha qulna, to saboda wannan ne mu kuma sai muka ce inna Allaha rabin an Umar, Allah ya yarda da Umar fil waqti allazi kana ya'budu al-asnam, wanda su wannan sai suka ce ai Allah ya yarda da Umar har amma lokacin da yake bautar gumaka, wa maridu li thawabihi wa dukhulihi aljanna, abin nufi samun ladansa da kuma shigarsa aljanna, ma'ana shirye da zai yi daga baya, la li ibadatu lisanam, ba wai da bautar gunki ba, lakin da imani hilmu wafi bihi, saboda a'a Allah ya yarda da shi ne ya saboda me, saboda imanin da ya cika da shi. Fa inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki saqidun ala iblis, lalle mai fushi ne akan iblisa fi hali ibadatihi, duk da yana cikin halin ibadar da yake yi wa Allah, da kufur hilmu wafi bihi, ba dan ibadar da ya ba, duk da yana halin yana bauta Ubangiji a wannan lokaci, amma daga baya da ya kafirce Ubangiji, to sai Allah fushin ya tabbata a kansa kuma ya mutu yana zai cika yana kafiri. Wa khalafat al-qadariyya fi hadha wa qalat, su yan qadariyya sun saba akan wannan sai suka ce inna Allah lam yakun saqidan ala iblisa waqti ibadatihi, Allah baya saukar da, Allah bai saukar da fushinsa akan iblis ba a lokacin da yake ibada yake bautawa Allah ba, wala rabiyan an Umar, kuma Allah bai zama mai yarda da Sayyidina Umar ba waqti ibadatihi lis-sanam, lokacin da yake bautawa gunki. To su sabanin su yan kadariya suka ce a'a, Allah bai yarda da Umar lokacin da yake saba yake bautawa gunki ba, kuma haka ne, ba yadda za a Allah ya yarda da mai bautar gunki a lokacin da yake bautar. A'a, ya yarda da shi dai lokacin da ya koma ya karɓi musulunci, a nan ne ya yarda da shi kuma ya cika yana musulmi, ya cika da imani, shi yasa Allah ya zama yardaje a gare shi. Kuma lokacin da Iblis yake karantarwa, lokacin da yake ibadar Ubangiji, shi ma ba Allah baya fushi da shi, yana yayi fushi da shi ne lokacin da ya bijire masa. Shi ne su kuma ɗaya ɓangaren suka ce wa haza fasidu, wannan bataccen lamari ne. Lamma sabata anna Allah subhanahu wa ta'ala alimun bima yuwafi bihi iblis la'anahu Allah, saboda su suna ganin ai ya tabbata cewa Allah masani ne na abin da iblis zai cika da shi, dan haka ya riga la'ance shi tun da wuri. Wa bima yuwafi Umar radiyallahu anhu fi ma lam yazal, kuma Allah masani ne na abin da Sayyidina Umar zai cika da shi, wanda ya zo a cikin ba wanda lam yazal babu makawa, hakan Allah ya kaddara zai faru. Fasabata annahu kana sakhidan ala iblis, sai ya tabbata cewa Allah ya kasance mai fushi ne akan iblis, muhibban li Umar, ya zamo shi kuma masoyi ne ga Sayyidina Umar saboda musuluncin da ya karɓa. Wa yadullu ala ijma'il umma, ya ala ijma' wa yadullu ala ijma'il ummatu, wannan ya zama dalili akan ijma'i na al'umma ala anna Allah subhanahu wa ta'ala, akan cewa Allah madaukakin sarki ghairu muhibban liman alima annahu min ahli an-nar, Allah ba zai taba zama masoyi ga wanda Allah ya riga ya sani cewa shi dan wuta ne ba, bal huwa sakidun alaihi, bal wannan magana lallai shi Allah mai fushi ne a kansa, wa annahu muhibbun liman alima annahu min ahli aljanna, kuma Allah masoyi ne ga wanda ya san cewa lallai shi wannan dan aljanna ne. Wa qad qala, haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa qad qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salam ya faɗa, wa innamal a'malu bil khawatim, lalle ayyuka suna samun karbuwa ne da cikawa, da me aka cika. Duk salihancin mutum sai a jira a ga ƙarshe. Sai yasa su ƴan uwa su Hausa iyayenmu da ke sun daɗe da addini, Sai ga suna cewa Allah ya sa mu cika da imani, ma'ana Allah ya sa mu cika muna masu imani, ma'ana mu mutu muna masu imani. A cikin yan rigima na zamanin nan na taɓa jin wani wai gyara zai wa Hausa, wai ka da imani jakka shaidan ce, don haka a daina cewa Allah ya sa mu cika da imani. To ni a nan abin da ya bani mamaki, sai ga mutum ya zo ya samu Hausawa suna hausar su, su in sun faɗa su sun san me suke faɗa, mai sauraron su Bahaushe ɗan uwansu ya san me suke faɗa. Amma sai ka ji wani can wanda bai san Hausa ba, bai ma san ya Hausar take ba, ya zo zai musu gyara kuma saboda tsaba karambani. Wani haza ulama'u sufiya, da wannan ne su malamai na sufanci suke cewa laysa al-imanu ma yatazayyanu bihi al-'abd qawlan wa fi'lan. Shi imani bai zamo abin da bawa yake yin ado da shi ba, na qawlan na faɗa, wa fi'lan ko aiki. Ma'ana su sufaye ba su yadda da cewa ka dinga ɗaga kai ko ka kira kanka nagari ko mutane su yanke hukuncin kai nagari ne ba, saboda faɗin maganganunka wa fi'ilan ko kuma yawan aikinka. Domin sau da yawa mutum zai faɗi abin da ba shi yake aikatawa a ɓoye ba, zai kuma faɗi, zai kuma aikata abu ya zamo na riya ne. Zai yi mutum ya ta aiki ya zamo riya, zai yi kuma mutum ya faɗa ya zamo a ɓoye kuma ba haka yake ba. Lakin imanu, sai dai shi imani in ji sufaye, jarar sa'ada fi sawabiqil azam, yana guda ya gudana ne ga as-sa'ada, shine arziki na lahira, samun dace, fi sawabiqil azal, cikin rigagen fil azal, ma'ana cikin fitin fil azal abin da Allah ya rubuta wa mutum dan wuta ne ko dan aljanna ne. Wa ma zuhuruhu alal hayakili, da kuma abin da ya da abin da yake wa ma zuhuruhu, da abin da ya bayyana shi alal hayakili a bisa suffa zibi zibi. Faruba ma yakuna ariyan, to so da yawa yana iya kasancewa tsaraitacce, wa ruba ma yakuna haqiqatan, kuma wani lokacin kuma sau da yawa yana kasancewa na haƙiƙa ne. Zai yiwu mutum ya zama mai ibada, mai tsoron Allah, mai ayyuka, to da ƙarshe kuma sai a ga ashe ayyukan da ba na kirki ba ne, tunda ba dan Allah ya yi su ba. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, haddathana al-Amashu, Amashu ya labarta mana an Zaidin, daga Zaid bin Wahab, daga Zaid dan Wahab, an Abdullahi, daga Abdullahi qala, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah alaihi salam ya faɗa, wa huwa sadiqul masduq, kuma shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Yana cewa inna ahadakum, zani dai ɗayanku, ma'ana duk inna kulla ahadukum shine za ka kaddara dukkanin ɗayanku, yujma'u kalquhu, ana tara halittarsa ne fi batni ummihi, cikin cikin uwarsa, 40 yawman, kwana 40, sun mai kunu fi zalika alaqatan, sannan a cikin haka sai ya kasance a cikin kwana wani 40 din sai ya zama alaqatan, gudan tsoka, misal zalika, misalin haka, misalin shi wannan kwana 40 din. Sun mai kunu fi zalika, sannan ya kasance cikin haka mudgatan misal zalika, ya kasance gudan tsoka misalin wannan kwanaki da aka yi. Sun mai yursalu malaku, sannan sai a aiko mala'ika, fayan faku fihi ruh, sannan mala'ikan ya hura masa rai, wa umaru bi arba'i kalimatin, mala'ikan ya umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqihi, zai umarce shi da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da lokacin mutuwarsa, wa amalihi, da aikin da zai yi, wa shaqiyun, zai kasance marashin rabo ne a lahira da duniya, au sa'idin, ko kuma zai kasance mai samun arzikin duniya da lahira ne. Fa wallazi la ilaha ghairuhu, sai ai rantsuwa ya ce na rantse da abin bautar da babu wani in ba shi ba, inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai yi ta aiki, aiki tukuru irin aikin yan aljanna, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance tsakaninsa shi wannan mai bautar wa bainaha, da tsakanin ita aljanna, babu wani nisa illa zira'un, bai fice ɗani ɗaya ba na dantse. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai Littafin da aka rubuta, aka riga aka rubuta ɗin nan, sai ya rigage a kansa, ma'ana kaddara ta ritsa da shi na abin da Allah ya kaddaro masa. Fa ya amalu, kawai sai ya kama aiki, bi amali ahlin nar, irin aikin yan wuta, sai ya cika yana mai wannan aiki da yan wuta. Fa yadkhuluha, kuma ya shiga wutar. Wa inna ahadakum, kuma yana yiwuwa ko kuwa ɗayanku yana zamowa da ya amalu, ya ta aiki, aiki tukuru, bi amali ahlin nar, aiki irin na yan wuta, hatta ya kuna bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance tsakaninsa da tsakanin wuta bai huce dangal ɗaya ba ko ɗani ɗaya na hannu ba. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai littafi ya rigage a kansa, ma'ana kaddara ta ritsa da shi na abin da aka rubuta na kaddara Allah a kansa. Fa ya amalu bi amali ahli janna, kawai sai kaga ya aiki irin aikin yan aljanna. Fa yadkhuluha, sai kaga ya shiga aljanna. To kaga a nan kenan duk wanda ka gani Allah ne ya kaddara masa shiga wuta ko shiga aljanna. To kowanne Allah ya san wani dan wuta ne ko wani dan aljanna ne. To qala ulama'ul lugha, su ko malamai na harshen larabci suka ce inna ma sumiyal munafiqu, ai kadai an sanya munafiki, an sanya sunan munafiqu ne munafiqan, daga munafiqan, li izharihi ghairi ma yadmiru. Li izharihi, an sa mai sunan munafiki ne munafiqan saboda me? Saboda bayyanawarsa ga abin da ba shi ya ɓoye a zuciyarsa ba. Tashbihan bil yarbu, yayi kamanceceniya da wani ƙwaron dawa da ake cewa yarbu. Ni dai ban san sunan irinsa da Hausa ba. Shi dai ya ɗan fi girman, ya fi girman bera, shi kuma bai kai zomo ba. Yana nan yana dogon jela mai gashi. To yarabi'u lahu hujurun yuqalu lahu annafiqa'u. To huzu jam'in su shine yarabi'u, yarbu jam'in sa yarabi'u. Lahu hujurun, shi yana ya lahu jihurun, yana da wani rami wanda za a ce kamar daki kenan, yuqalu lahu annafiqa'u, ana ce masa annafiqa'u, shine ramin. Wa akhar yuqalu lahu alqasi'u, alqasi'u, ɗayan kuma ramin ana ce mai alqasi'u. Ma'ana shi wannan dabba yana da duk inda kaga gidansa yana da ƙofa biyu ne, yayi ƙofa ta can kuma yayi wata ta can. To yadda yake yi, idan ya ji kayaniya wannan sai a bata a buɗe, ita wannan ƙofar ta ramin tana nan a buɗe, ita kuma wannan ya rarake ƙasa, ya rarake ƙasa, da ya zo ƙasa ta zama fale-fale kawai sai ya barta bai ƙarasa ba. Idan ya ji kaya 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 an to a guje ta wancan ƙofar za a cin masa, kamar maciji da shauransu za su zo su cinye shi. To kawai da ya yunƙura in ya daki ƙasa da kansa, kawai sai ya bige wannan ƙasa, daman fale-fale ce. Kai kuma mai wuce an ka zo baya da za ka gane wannan gurin akwai rami ta ciki, saboda rarakewa ya ta ciki. To sai ya bige kawai ya fita a guje. To kaga kenan abin da zahirinsa yake, wa zahirin ramin a buɗe ne, a rufe yake kenan. To shine nafi ƙa'u ɗin, a rufe yake amma ta jiki a rarake yake, kaga da an buge shi sai ya fito kawai. To shine abin da yasa aka ne aka tsago sunan, aka ciro sunan daga annafi ƙa'u aka samu munafiqun. Daga nan aka samu wannan. Saboda me? Saboda ɓoye bayyanawar sana abin da ba shine a cikinsa ba. Kamar yadda wannan rami ne ya rubu yake, wajensa rufaffe ne, ta cikinsa kuma rami ne. To abin da yasa kenan aka tsago wannan suna. Da yawa daga malaman lugga ta larabci abin da su suka faɗa kenan. Wa akharu yuqalu lahu al-qasi'u, ɗayan kuma ana ce mai al-qasi'u, shine wancan buɗaɗɗen. Wa zalika annahu yakhruqu al-arda, shi a wa zalika hakan annahu cewa shi wannan dabba ko ƙwaro yana huda ƙasa, yana rarake ƙasa, ya ta huda ta, ya ta huda ta, ya cire, ma'ana yadda dai ake haƙa rami a rami, hatta idza ka da ya bulugu zahiran araba, zahiran arabi, har ya zo dab da zai cimma abinan wajen ƙasa ta cikin ƙasa kenan, a raƙa turaba, to sai ya fale-fale da wannan ƙasa, ya mata fale-fale. Fa'iza rabahu raibun, yayin da abin shakku, abin ba da shakku ya bashi shakku, wa ma'ana shakku ya ji kaya kaya ta can an taho za a zo a cinye shi, Ko za a cin masa, kamar yadda su maciji suke su shiga ramin ƙananan dabbobi su kama su haɗiye. To da ya ji wannan kaya kaya ɗin, ya ji alamun lallai shakku yake ji. To da fa a zalika turaba, sai ya tunkuɗe wannan ƙasa biyar asihi da kansa, fa kharaja, kawai sai ya fita a guje. Kaga ba za a cin masa ba kenan. To fa zahiru juhurihi turabun, kaga kenan zahirin wannan rami nashi ƙasa ce, wa baɗinuhu hafrun, kuma cikin wannan shi kuma ramin a haƙa ne, rami ne aka haƙa. To kaga shi dabarunsa kenan, kamar yadda shi munafiki kaga a cikinsa abu ne daban, a wajensa ma abu ne daban. To shine malaman lugar larabci suka ce an tsago munafiku ne daga annafiqa'u, daga nan aka samo sunan, domin ana tsago suna daga masdari da makamantansu. Wa kazalika almunafiqu, haka nan ne shi ma munafiki, zahiruhu imanun, a zahirinsa mai imani ne, wa batinuhu kufrun, a cikin cikinsa kuma, a ɓoyensa, a rufansa kuma kafirci ne. Wa qad taqaddama hadha ma'ana, wannan ma'ana da muka yi na magana kafiri ko imani, mun gabatar da ɗan dogon sharhi a baya akan wannan, aka a kusurin lokaci akan wannan. Wa dan haka wa aka ibn Munzir, da Ibn Munzir ya fitar da hadisi a Ibn Sirina, daga Ibn Sirina kala ya ce lam yakun indahum shay'un, lallai a gare su shay'un, wani abu, lam yakun, bai zamo ba, a khawafu min hazihi al-aya, mafi bai zama mafi ban tsoro ba daga wannan aya. Wato wannan aya tana baiwa manyan mutane irin su Ibn Sinira sun firgita da ita. Saboda me? Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai masu cewa sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa ma hum bimu'minin, ko ba mu'mine ba ne. Kaga ko dai daman munafurci ne ya kawo su suka shiga musulunci, ko kuma daman tun da fari, ko kuma dama, ko kuma kar mutum ya zo yana aikinsa ka'in da na'in na musulunci, kuma a zuciyarsa ma musulunci yake yi, ya zo kiris ya rage sai ya zo mutuwa kawai ya aikata wani abu na kuskure ko na mugun aiki ya mutu kafiri. Allah ya kiyashe mu. Wa akhraj Ibn Sa'id, Ibn Sa'id ya rawaito an Huzaifa, daga Huzaifa, annahu qila lahu, an ce Huzaifa, man nifaq? Aka tambaye sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu, aka ce menene annifaq, munafirci? Qala, ya ce an yatakallama bil Islami wala ya'malu bihi, shine mutum ya yi magana bil isma'i, bil islam, da musulunci, ma'ana ya furici shi musulmi ne, ya karɓi musulunci, wala ya'malu bihi, sannan kuma baya aiki da shi musulunci. حدثنا الحسين بن يحيى قال أنبأنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن قتادة في قوله ومن الناس من يقول آمنا بالله. Ya ba mu labari akan cikin faɗar Allah subhanahu wataala na wa minan nasu man yaqulu amanna billahi hatta yablugha min famara bi hatta tijaratu wa ma kanu muhtadin, har zuwa famara bi hatta tijaratu wa ma kanu muhtadin. Qala, ya ce hazihi fil munafiqina, waɗannan ayoyi gaba ɗayan su an ka sun sauka ne akan munafikai, ma'ana suna bayanin suwaye munafikai da ayyukansu. Fa in qala qa'ilun, idan mai magana yayi magana ya ce da mu, wa kaifa la yakunu ba'dahu yawmun walan qita'u lil akhirati wala fana'un wala zawalin? Ta yaya ne za a ce babu wani yini da aka ce bil yawmil akhir? Yawmil akhir dama ana ma'ana da yawmil akhir ranar ƙarshe, rana ta ƙarshe. To ta yaya za a kira shi ranar ƙarshe? Za a kira wannan yini, za a kira wannan rana ranar ƙarshe? Kila ya ce innal yawma indal arab, shi kwana, in an ce kwana a wajen Larabawa, inna ma sumiya yawma, kawai an masa suna ne, an kira shi da yawman ne saboda me? Lailata allati qablahu, da dare allati wace qablahu ta zo gabaninsa. Fa illam yataqaddama nahara laylu, idan dare bai rigaye a yini ba, to lam yusamma yawman, ba a kiransa kwana. Fa yawmul qiyamati, shi kuma yinin alqiyama, yawman la laylun ba'dahu, yini ne wanda babu dare bayansa, su wanda ya tallati qamar fi sabihati hal qiyama, in ba Wannan dare wanda ya tsayu a asubahin wannan tashin alkiyama ba. Kazalika al-yawm huwa akhirul ayyam. To kaga kenan wannan yini shine ƙarshen kwanuka baki ɗayansu, ko kuma ƙarshen dukkanin wani yini. Wazalika samahu Allahu jalla sana'uhu al-yawm al-akhir. Saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya sa mai suna da suna cewa shi da ya sa mai suna yawm al-akhir, ma'ana yinin ƙarshe ko kuma kwana na ƙarshe. Wa na'atahu bil aqini, wa na'atahu kuma an mai siffa bil aqini da aqim, ma'ana dakatacce, daga nan ya dakata, ya kame, ya dakata daga nan. Wa wasafahu bi annahu yawmun aqim, an wasafta shi, an siffanta shi da yawmun aqim, yini tsayayye wanda daga nan ya dakata daga kowanne yini. La'annahu la laylan ba'dahu, saboda shi wannan yini babu dare a bayansa. Wa amma ta'wiluhu qawluhu wa ma hum bimu'minin, amma fassara da muke yi na su ba mu'mine ba ne, wa nafayuhu anhum, da kore imani gare su, jalla zikruhu ismal iman, da ya kore Allah subhanahu wata'ala wanda yabansa ya ɗaukaka, korewar da ya a kare su na ismal iman, na sunan imani. Wa qad akbara anhum annahum qad qalu bi alsinatihim, wa qad akhbara, lalle an ba da labari anhum akan su, annahum cewa su qad qalu sun faɗa ne kawai da alsinatihim, da harasansu, sun ce amanna billahi wa bil yawmil akhir. Fa inna zalika min Allah, lalle hakan a gurin Allah jalla wa azza mai girma da ɗaukaka, takazibul lahum fi ma akhbaru an iqtida an iqtiqadihim min al-iman wal iqrar bil ba'th. Ya takazibun sai ya zamo ƙaryatawa ne gare su fi ma akhbaru na abin da aka ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari an iqtiqadihim na kudirewar su min al-iman daga imani wal iqrar da furici bil ba'si da kuma tashin alƙiyama. Wa ilamun minhu, sannan kuma da alamtawa ne nuna cewa an san abin da wa ilamun minhu nabiyahu, sannan kuma ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam daga gare ya sanar da wannan labari cewa su fa mutanen nan ba imani ne da su ba. Annal ladzi yabdunahu qawluhu bi afwahihim khilafun ma fi dama'ir qulubihim. Annal ladhi cewa wanda yabdunahu wannan abin da suke bayyanawa lahu gare shi bi afwahihim da bakunansu, khilafa ya saba ko khilafun sabawa ne ga ma fi dama'irihim da dama'ir qulubihim na abin da zukatansu suka ɓoye ko suka kunsa. Wa gadda ma fi azaimi nufusihim, kuma ya kishiyanci abin da azaimi aniyoyinsu na zukatansu ya kudura. Ma'ana ko da an ga suna sallah to kawai suna yi ne don wata manufa, ba wai don ganin girman Allah ba. Wa qawluhu wa ma hum bimu'minin, faɗin Allah subhanahu ta'ala cewa su ba mu'mini ba ne, ya'ani abin nufi da musaddiqina, su ba masu gaskatawa da Allah da ranar kiyama ba ne. Fi ma yaz'umuna annahum bihi musaddiquna, cikin abin da su suke riyawa annahum cewa su musaddiquna masu gaskatawa ne bihi da Allah da kuma ranar ƙarshe. Qauluhu ta'ala yukhadi'una Allah, ne za mu iya shiga. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu ta'ala yukhadi'una Allah, cewa suna yaudarar Allah, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani, ila aya zuwa aya. Qala ulama'una, malaman mu suka faɗa suka ce ma'ana yukhadi'una Allah, ma'anar suna yaudarar Allah ne yukhadi'una Allah ai yukadi'unahu inda anfusihim, su a gurinsu a cikin ransu suna ganin suna yaudarar Allah ne, wa ala zannihim da kuma akan zatansu kawai da suke yi, su zato suke cewa suna iya yaudarar Ubangiji saboda ba su san shi ba. Wakila wasu kuma malamai suka ce qala zalika ya faɗi haka ne da ilmihim amal al-mukhadi'i, saboda li'amalihim, saboda aikin su aiki ne irin na al-mukhadi, irin na mayaudari. Mayaudari ne zai ɓoye abu daban a ransa kuma ya bayyana wani abu daban. Wakila wasu kuma suka ce fil kalami hazfun A cikin wannan magana akwai abin da aka share, taqdiruhu, qaddarawarsa, yukhadi'una rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna yaudarar ma'aikin Allah alaihi salam, ana da husni wa ghairihi, akan an al-hasani, an al-husni wa ghairihi, akan kyautatawa da wani haka. Waja'ala kida'ahum li rasulihi kida'an lahum, waja'ala sai suka waja'ala sai aka sanya kida'ahum, wannan yaudara tasu da rasuli ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kida'an lahu, abin yaudara ne lahu gare shi, shi mai yaudara, li'annahu da'ahum bi risalatihi, domin shi aiki sallallahu alaihi wasallam da'ahum yana kiransu bi risalatihi, ga aiken da Allah ya masa. Wa kazalika idza khada'ul mu'minina, haka nan idan sun yaudari mu'minai, faqad khada'u Allah, haqiqa sun yaudari Allah. Wa makhadi'atuhum, abin yaudarar tasu kuma, ma azharuhu min al-imani, shine abin da suka bayyana shi na daga imani, khilafa ma abdanuhu, sabanin abin da suka ɓoye al-kufr, na kafirci, liyahqinu dima'ahum, domin su tsare dukiyarsu kar a ƙwace musu, kar a zo a yaƙi a ci ganima, ko kuma kar su ba da jizya, wa amwalihim, wa amwalahum, da kuma kare da tsare dukiyoyinsu. Wannan ne yasa suka yi imani. Wa yazununa annahum qad najaw wa khada'u, kuma tsammanin su cewa su qad najaw, haƙiƙa sun tsira, wa khada'u, sun yi yaudara, sun yaudari Allah da manzansa da mu'minai. Qalahu jama'atun min al-muta'awwidina, jama'a da yawa na malamai na daga mutanen farko suka faɗi wannan. Wa qala ahlul lugha, mutane masana larabci kuma suka ce asal khada'i fi kalam al-arabi al-fasad, shi asalin yaudara a cikin harshe na larabci shine barna ko gurbata. Hakahu Sa'alaba an ibn Arabi, Sa'alabu ya hakaito an ibn al-Arabi, daga ibn al-Arabi, wa an shada ya waƙa: abyadul lawn laziz laziz da'amuhu dayyibur riqi idza riqu kada. Ka gani, abyadul lawn, mai farin launi, lazizu da'amuhu, lazizu da'amuhu, ɗanɗanansa mai zaƙi ne, dayyibur riqi, mai tsarkakakken yawu, idza riqu kada, yayin kuma da ko da wannan yawu khada ya gurbata. Qultu fa yukhadi'una Allah ala haza, abin da ake qultu ni kuma na faɗa nace fa yukhadi'una Allah ala haza, to abin da ake nufi da yaudarar Allah da suka yi sun yi akan wannan, ay yufsiduna imanahum, ka gani sun bata, yufsiduna sun bata imaninsu, wa amalahum da ayyukansu, fi ma bainahum, cikin abin da ke tsakaninsu, wa bainallahi, da tsakanin Allah, bin riya'i da yin riya. Ma'ana kaga sun bata aikinsu kenan da riya, tunda sun yi a zuciyarsu kuma ba neman lada suke ba, kaga kenan aiki ya ɓaci da me? Da riya. Wakaza ja'a mufassiran an nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma ya'ti, haka nan ja'a ya zo mufassiran, ya zamo fassara an nabi daga ma'aiki, abin da zai zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa fi tanzili, kuma shi ma ya zo a Qur'ani, na yura'una nasa, suna nuna wa mutane ayyukansu, wala yazkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa zikirin Allah, ba sa ambaton Allah, ko ba sa tuna Allah illa qalila, sai dan kaɗan, sai dan abin da ba a rasa ba. Wakila kuma suka ce asaluhu al-ikhfa, shi asalin sa shine al-ikhfa, boyewa. Wa minhu makada'ul baiti, da gare shi akwai magana da ake a ce makada'ul baiti shine abin boyewar daki, allazi yaharizu fihi shay'u, fihi shay, wanda ake ɓoye, yuharrizu, ake ɓoye wani abu fihi a cikinsa. Ana iya ɓoye abubuwa a cikin ɗakin, to sai ya zamo daga wannan ne aka samu asalin. Haka Ibnu Faris wa ghairihi, Ibnu Farisa wa ghairuhu, Ibnu Farisa da wasunsa su ma sun hakaito wannan. Wa taqulu al-arab, kuma Laraba suna faɗa, in kada'a dabbu fi juhurihi, ai adabbu damu, in khada'a ai ya buya, fi juhurihi, a raminsa, a cikin raminsa, ya mana ya shige cikin rami ya kule, ya buya kenan. Wa kidawul munafiqu rabbahu wal mu'minun, shi kuwa yaudarar munafiki ga ubangijinsa da mu'minai shine izharuhu bi lisanihi min alqawli wa tasbih, bayyanawarsa da harshensa, min alqawli na daga magana, wa tasdiq da gaskatawa, khilafan lazi fi qalbihi min ash-shakki wa takzibi, sabanin abin da yake cikin zuciyarsa Na mina shakki, na daga kokonto, wa takazibi, da ma ƙaryata Allah, liyadara an nafsihi, domin ya tunkuɗe dukkanin wani abun izaya ko uba, ko da ya tunkuɗe duk wani abu da za a yi masa na hukuncin yana kafiri ko jizya ko makamancin haka, bima zahara bi lisanihi, ga abin da ya bayyana da harshensa. Idan ya ce ya karɓi musulunci ya yi shahada, kaga ba zai biya jizya ba, sannan shi ba maganar yaƙi da makamantan dai abubuwan. Hakama Allahu azza wa jalla, Allah ya hukunta mai girma ɗaukaka, Allah zama man kana bi misli halihi min at-takzibi, lazamtar man kana wanda ya kasance bi misli halihi da misalin wani halinsa min at-takzibi na daga ƙaryatawa, law lam yuzhir bi lisanihi ma azhara min at-tasdiqi wal iqrari, ko da dai ya bayyana da harshen sa ma zahara abin da ya bayyana min at-tasdiqi na daga gaskatawa da iqrari da kuma yin firici min al-qatl was sibai. Kaga kenan Allah ya zamo ya sami kariya daga yaƙi, kisa, wasiba da kuma sai da sayarwa na giya ko makamancan dai haka. Wa fazalika kida'uhu rabbahu wa ahlal iman billahi. Kazalika to yin hakan shine khida'uhu rabbahu, yaudararsa ga ubangijinsa, wa ahlal iman da kuma ma'abota imani. Kaga kenan tunda ya tsira da jininsa, ya tsira da dukiyarsa da makamantansu, to kaga kenan babu yaƙi a kansa, babu hukunci a kansa. Shi kuma yayi wannan ne don ya tsira shi da iyalinsa da dukiyarsa da wasu abubuwa dai makamancin haka. To ina ganin a nan za mu kwana. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, duk abin da muka kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. A wannan a nan ne za mu kwana a karatun da muke na tafsiri na azumin nan. In Allah ya yarda sai kuma wani azumin Allah ya kai mu, amma shi tafsiri ba zai tsaya ban Allah ya yarda. Duk inda aka samu sati ɗaya ko na biyu bayan sallah, in Allah ya yarda za mu ɗora duk Alhamis za mu dinga yin karatun. Masu sauraro kuma duka dai kar a manta za a dinga ci gaba da yi. Kuma za mu ɗora tafsirin ne a kan inda muka tsaya yanzu, za mu ci gaba da yi har kuma Allah ya kai mu zuwa wani azumin. Allah ya sa mu dace. Iyayenmu da kakanninmu baki ɗaya Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alheri. Malamanmu na da suke raye da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya sa su cika da imani. Dukkanin masu neman addu'a gurinmu da duk wanda suka ne ba da abinsu na taimako akan wannan karatu, Ubangiji Allah ya kai miza, ya kai lada mizani. Allah ya sa mu cika da imani. Mu yi salati 10 ga annabi. Fatiha kafa ɗaya ne ma ina bara addu'a akan tafiya da zan yi, Allah ya da gobe, Allah ya kai mu lafiya ya dada mu lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها إنك على درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.